Sai da aka je Supreme Court, da yake lokacin duk maza ne, suka ce a'a, ai mu mata ne, shi yasa kawai muke tausayin ita wannan yarinya. Zan yi ritaya ranar 6 ga watan March 2020, kamar yadda constitution ya ajiye, shine mai shari'a wanda yake shari'a a Court of Appeal da Supreme Court, idan ya shekara 70 zai ajiye aiki. To na zan cika shekara 70 a wannan rana. Daga farko na yi magistrate, na yi chief magistrate, na yi high court judge, na yi chief judge, na zo Court of Appeal akan mai shari'a ta Court of Appeal. To na zo tun 1998, na fara heading na division kenan ake cewa presiding justice na Court of Appeal tun 2005. To daga nan kuma aka bani riƙon na shi wannan ofis ɗin, na yi shi na shekara 1.5 kafin a rantsar da ni in zama babban mai shari'a ta wannan kotu. Na samu na haɗa kan duka alƙalan da suke nan, kuma na gyara musu ayyukansu yadda ya kamata, conditions of service ɗinsu an kyautata musu, suna da yanzu wasu kotuna suna da kyau, sannan wurin zamansu yana da kyau yadda za su ji daɗin aiki. Sannan kuma na zo na tarar da kotuna, divisions na kotu guda 16, yanzu zan bar guda 20. Matsalolin da muke samu shine rashin bamu isasshen kuɗi waɗanda za mu yi abubuwan da suka kamata. Da inda da isassun kuɗi ana bamu kuma kayayyakin aikin da suka kamata, da ba haka ba. La shakka babu, babu. Ina ganin na taka rawan da ya kamata, na yi abin da ya kamata, kuma ko da gobe zan dawo zan sake yin abin da na yi ɗin nan ne. Iyaka kawai abin da zan yi shine ina tausayin matanmu da 'ya'yanmu waɗanda ba su san hakkokinsu yadda ya kamata ba, waɗanda kuma ba a ba su dama su yi abin da ya kamata. Ni na samu wannan dama na yi karatu saboda mahaifina da ya tsaya akan in yi karatu. Na yi karatu, mai gidana kuma ya bani dama na ci gaba da karatun nan, kuma ba su tauye min hakki na zuwa in yi bauta wa ƙasata ba. Akwai wani shari'a na wata yarinya da aka yi mata fyaɗe da na yi ina Bauchi lokacin High Court judge. Shi wanda ya mata fyaɗe ɗin lauya ne. Na same shi cewa na tabbatar da laifi a kan shi, na hukunta shi, nake ji na ɗaure shi shekaru 10 ko 15 ne. Aka je Jos, lokacin Justice Aloma ita ce tana Court of Appeal, ita ma ta tabbatar da shari'an da na yi. Sai da aka je Supreme Court, da yake lokacin duk maza ne, suka ce a'a, ai mu mata ne, shi yasa kawai muke tausayin ita wannan yarinya. Ai ya kamata da a ce mun duba shi wannan lauya ne, yaro ne, saboda haka wannan ɗaure shi da muka yi ai mun katse masa abin da ya je ya karanto. To abin ya sosa ni sosai. Eh, wasu ana yin rashin adalci. Rashin adalci kuma shine abubuwan da ake buƙata kafin a yanke hukunci. Sai ka tabbatar cewa wannan yarinya an mata fyaɗe, sai an tabbatar cewa akwai shaidu.
To, samun shaidun shine yawanci matsala.